Yace annabi ayu shay'in akbar shahada, wani abu ne yafi girman shaida? Ka ce qul Allahu, Allah shine shahidun baini wa bainakum. Yace wa uhiya ilayya hadha alquran, ya ce ni an min wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, don in muku gargaɗi bihi da shi, wa man balaga, da wanda qur'ani ma ya sama da alqur'ani zai yi. Yace a innakum, a tunaninku kuna gani, la tashhaduna, za ku iya kafa shaida ku kuma, anna ma'allahi, lalle tare da Allah, alihatan ukura, akwai wani mai tsara doka na daban tare da Allah ɗin? Za ku iya ba da wannan shaida? Idan sun ba da shaida sun ce akwai wanda zai tsara doka, wanda zai kawo wani abu wanda ba Allah yake ba, don Allah bai san da su ba, Qur'ani bai san da su ba, an kawo ne ana so a raba da Alqur'ani. Yaushe za a ce wani mutum zan gaba zai ce muku ku kula da Alqur'ani, ku riƙe shi, ku halatta halal ɗinsa, haram ɗinsa, kuma a ce za a ɗora masa laifi? Yau ai ko ba wanda ba musulmi ba ce ku riƙe Alqur'ani, ku halatta halal ɗinsa, ku haramta haram ɗinsa, wannan maganar za a karɓe ta. Yan uwa musulmi, kusan wannan. To ashe kenan Allah tabaraka wa ta'ala kun ji abin da yake faɗa mana. Bayan ya ce wa zakurna ma yutla, ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ne? Wa anzalna menene? Wa anzala huwa alladhi ba'atha fil ummiyina. Ai ita ka karanta ko? Huwa alladhi bayan wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Yace huwa alladhi arsala rasulahu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, suratul jumu'ati kenan aya ta 2. Shi Allah shine ya aiko fil ummiyina a cikin ummiyawa, mutanen da ba su da addini, ba su da littafin addini, sai bautan gunki, sai jahiliya kawai. A cikin su Allah ya aiko rasulan, wani manzo, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya talu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga kafirci suna shiga musulunci, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su alkitaba, littafi shine alqur'ani. Yana karantar da su alkitaba, alqur'ana shine littafi, wal hikimata, da dokokin da ke ciki, ku yi kaza kuma ku bar kaza, wannan shine alhikimata. Wa in kanu haƙiƙa, ai in mukaffafatun min athqilati, ai qad kanu, haƙiƙa sun kasance, min qablu, kafin zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a aiko cikin su, da fi balalin, suna cikin bata, mubinin, wacce take mabayyaniya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, malamin da ya mana raddi ya kuma mana tambayoyi har yanzu ya ce mana wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala, malamin ya kawo mana wannan ya ce wa anzalna ilayka dhikra, ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka azzikra alqur'ana, mun saukar maka da alqur'ani. Don Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Don haka wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka azzikra alqur'ana. Menene dalili? Ayan da ta gabata a suratul an'ami, annabi ya ce wa uhiya ilayya hadha li unzirakum bihi, don in gargade ku da shi. To wannan ayar sai ta ce mun saukar maka da azzikra alqur'ana don mi? Litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Wannan ba wai don ka yi bayani ba, a'a, litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Me za ka bayyana musu annabi? Ra'ayin kanka? Allah ya ce a'a, ma nikiratun tamatun bi ma'ana shay'un, ma bi ma'ana allazi, abin nan da nuzila ilaihim aka saukar musu, shi zaka bayyana musu. Alqur'ani kenan aka saukar musu. Wala allahum yatafakkaruna, domin su yi tunani, su wa'azantu, su zo su yi wannan alqur'ani. Wannan shine abin da in an aiko masa alqur'ani, idan bai zo ya ce Allah ya aiko min ayi kaza a bar kaza ba, duk sahabban nan da ake cewa ridwanullahi alaihim, babu wanda ya san an kawo annabi. Dole sai ya zo ya gaya musu aya ta sauko ta ce ayi kaza a bar kaza. Wannan shine bayyana musu abin da aka saukar musu, ba wai annabi.
إحسانا.
Ya ce mana
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما فلا تقل لهما أف ولا وقل لهما قولا كريما.
E mana. Ya isa nan, ya je ya duba Suratul Isra'i tun daga aya ta 100 ta 22 har zuwa 39. Ya je ya duba, kai, ya je ya ta duba wannan ayoyi sai inda hikima ta ƙare. Allah ya ce wa qada rabbuka, ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinka ya hukunta taushi mai daraja. Baba, ku yi haƙuri, kana lallashin su, kana musu aiki, in kashi suka yi ka wanke, in fitsari suka yi ka wanke, kana wankewa, kana gyara musu jikinsu, kana lallashin su, kana cewa ni ma kun mini haka ina jinjiri, yau gashi ina muku, kar ku damu baba, babu matsala. Wannan haka ake so musulmin kirki yayi. Mun fara shiga alhikima. Wannan Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. In kai dan arziki ne, ga abin da Qur'ani ya kore ka. Wannan yana daga cikin hikima. Yace:
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Yace mana:
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ce in takunu salihina, idan kun kasance salihina, mutanen ƙwarai masu yi wa iyayensu irin wannan hidima da kyautatawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in menene? Fa in taku fa inna menene? Fa innahu kana lil awwabina ghafura. To Allah ya kasance lil awwabina, game da masu tuba su mai da al'amarin su zuwa ga koda sun saba wa iyaye, to idan sun tuba Allah gafura, mai gafara ne. Yace mana:
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Yace mana:
ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati dal qurba haqqahu. Kai musulmin kirki, Qur'ani na horonka ka zama mai bin hikimar nan, shine dokokin Allah. Wa ati dal qurba haqqahu, ka ba ma'abucin kusaci haqqahu, haƙƙinsa. Lalle lalle ka ba ma'abocin kusaci haƙƙinsa. Wato kusancin nan na aifaitayya ne ko makoci ne, kowane irin kusanci Allah yana so ka ba wanda kake kusa da shi haƙƙinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ati dal qurba wal miskina, ka ba miskini haƙƙinsa. Wa bana sabili, dan tafarki ka bashi haƙƙinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tubazzir ko tabzira, kar ka je ka watsar da abin da Allah ya baka a almubazzaranci. Tabzira, watsarwa, ka baka sashi a inda Allah ya ce ka ƙasashen nan ba. In kai haka baka bi wannan hikimar ba. Sai ya ce:
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Ya ce mana:
وكان الشيطان لربه كفورا.
Inna shayatin ne, innal mubazzirina, lalle almubazzarai masu sa dukiyansu ba a inda Allah ya ce ba, wannan sun yi hasara. Kanu, sun kasance, ikhwana shayatin, ai awana shayatina, yan uwan shaytan ne, mataimakan shaytan ne. Shaytan aikin banza yake, ka bi shi ka taimaka masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ikhwana shaytan, kana shaytanu li rabbihi kafura. Shaytan ko ya kasance mai yawan kafirci ne, mai yawan butulci ne ga ubangijinsa. Sai ya ce mana gaban:
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Na'am. Wa in ma turidanna anhu butiga rahmatin min rabbika tarjuha, idan ka kauda kai daga wayannan zal qurba wal miskin wa sabili, ka kauda kai gare su, baka ba su wannan abubuwan da Allah ya tsara maka ba, amma da ka kauda kai din ba da gangan ba ne, ibtiga menene? Rahmatan, rahmatan, menene? Rahmatin min rabbika, don kana neman wata rahama daga Ubangijinka. Wani abu ne na gaggawo ko taimakon agaji na gaggawa na fudda wani a wata matsala, ko kuma wani abu zaka magance wanda ya damu mutane, tarjuha, da kake kaunansa wajen Allah ka samu sakamako, sai ka bar wa'annan. Yace wa kullahum qawlan maisura. To wa'annan da ka saba taimaka musu, sai ka faɗa musu magana wacce take mai sauƙi, mai kyau. Ku yi haƙuri, ga abin da ya taso zan je na yi shi, ku yi haƙuri, in Allah da in na gama zan zo a taimake ku. To wannan in kayi zaka samu lada wajen Allah, kuma kai ka bi hikima, ka bi dokan Allah kenan. Na'am.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan, kar ka bar, wato kar ka sanya hannayenka maghlulatan, kullellu, a kulle su, ila unuqika, zuwa ga wuyanka. Ba wai ka ɗauki igiya ka ɗaure hannayenka ko ka makale su a wuya ba, a'a, wannan wato isti'ara ce Allah ya yi.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ana nufin rowa aka ambaci kullewan hannu, ɗan uwa musulmi. Magaluwar ila albasti, kar ka shimfiɗa hannayen kuma dukkan shimfiɗawa. Shi ma wannan wato isti'ara ne, ana nufin kar ka ɗauki dukiyan gaba ɗaya ka ba da ita ka tsuguna baka da komi, kar ka yi haka. Allah ya ce qulil afwa, a abin da ya ragu shine zaka riga ɗauka kana bayarwa don ka samu ka tafiyar da al'amara. Mahasura, abun ƙauracewa, babu mai zuwa ko ya gaishe ka ma sai a ƙaurace maka, inji Allah. Kaga Allah ya gwada maka yanda zaka bi wannan, shi ma bin hikima ne, bin dokan Allah ne. Ya ce mana:
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Ya ce mana:
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya kawo wannan ayan domin mai tsakurawa yana bayarwa kada ji tsoron zai kare. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha. Lalle Ubangijinka shi ke shimfiɗa arziki ya ba man yasha'u, wanda ya ga dama an yabsudahu, ya shimfiɗa masa wannan arziki. Wa yaqdir, kuma Ubangijinka shi ke kuntata arziki ya hana wanda ya ga daman ya hana. Ashe arzikin yana wani Allah, rashin arzikin ma yana wajen Allah, shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Lalle Allah game da bayinsa khabiran, masani ne mai ba da labari, basira, yana kallon abun da suke yi. Yace gaban:
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Yace mana:
نحن نرزقهم وإياكم.
Yace:
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Malam, ku ji ahkamu, hikima kenan guda ɗaya, ahkamu, hukunce hukunce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku yadda ku kashe ƴaƴanku khashiyata imlaqin, ko don jin tsoron talauci, ko zubar da ciki, ko mai kama da haka, ko ku kashe ƴaƴanku kamar yadda ake faɗa zamanin jahiliya, mutum sai ya binne ƴaƴansa da ransu don kar su ja masa wani abu, ko kuma yana jin tsoron talauci. To ire-iren wannan nau'i na kashe ƴaƴa da na da da na yanzu na zamani, kar ku yadda ku kashe ƴaƴanku khashiyata imlaq. Nahanu, Allah ya ce mu ne ai narzuquhum, ko muke azurta su ƴaƴan, wa iyyakum, ku ku samu. Sau nawa ƴaƴa suka yi iyayen suna matsiyata su zo su shiga arziki ƙarƙashin ƴaƴan, to ka kashe su, ka yi asara baba, ka zama za ka mutu kana cikin talauci kenan. Muke azurta ƴaƴan har ku samu. A wata aya ma ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, wani lokacin ko muke azurta iyayen ƴaƴan su zo su ci arziki a ƙarƙashin babansu. Ƴan uwa musulmi, ashe ta kowane fanni idan an kashe ƴaƴan don wannan, to asara akai. Inna qatalahum, lalle kashe ƴaƴa don irin wannan tsoro, kana ya kasance khati'an, kuskure ne, kabira, babba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ولا تقربوا الزنا.
Ya ce mana:
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Hikima ta gaba ya ce wala taqrabu zina, kar ku yadda ku kusanci zina, ba ma ku yi ta ba, kar ku yadda ku kusa duk wani abu share-share da zai kai ku kusa da zina, to kar ku yi shi kuma kar ku bi shi, ballantana a ce kun je kun yi zina. Allah ya hana. Kun ji wata hikima, kun ji wata dokan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, domin ita zina ta kasance alfasha ce, mummuna ne, ba a zo a ji labarin ta ba. Wa sa'a sabila, kuma hanya ta yi muni a ce hanyar zina. Wanda aka haifa a zina bai da daraja, duk da yana da daraja wurin Allah in yayi aiki, wanda yayi bai da daraja. Zina dai tana ɓata al'amari gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce kar ku yi wannan. Ya ce innahu kana fahishatan, ya zama alfasha, wa sa'a sabila, hanya ta yi muni a ce hanyar zina. Sai ya ce:
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Ya ce mana:
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Ya ce mana:
إنه كان منصورا.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma kar ku yadda ku kashe wannan rai wacce allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, illa bi qatalin nafsi, sai in ta kashe wata. Wannan rai ita kadai Allah ya yanke mata hukunci, wanda ya kashe rai da gangan a kama shi a kashe shi, daga Bakara annasi shi kadai. Duk sauran wanda aka kashe zarbabiya aka yi, za a gamu da Allah sai an yi shari'a. Yan uwa musulmi, wa man qutila, duk wanda aka kashe shi, mazluman, hal ɗinsa mansubun, yana wanda aka zalunce shi, haka kawai aka kashe shi da zalunci, bai kashe wani ba.
To faqad ja'alna li walihi sultana, mun ba da hujja, mun ba da dalili ga walihi mai kula da tattalin arzikin jininsa, dan uwansa ko babansa ko dai mai bin diddigin an kashe masa dan uwa, to mun sanya masa dalili na aje a kashe wancan, inji Allah. Amma in an zo kashe shi, fala yusrif fil qatl, kada a yi barna a cikin kisa. Wato ja'alna ɗin nan liwalihi sultana ɗin nan, akwai kuma yana iya daman ya ce to wanda aka kashe nan yana da ƴaƴa mitsi-mitsi ba za su iya komi ba, a bar wannan kisan a zo a yanka diya mai yawa don a biya ƴaƴan. Duk Qur'ani ya faɗa a suratul Baqara har aka zo wannan aya, ɗan uwa musulmi. Duk wannan sultanan dalili ne da aka bashi zai iya yi kowane ɓangare, ɗan uwa musulmi. Wala innahu kana mansura, lalle shi wanda aka kashe masa dan uwa ko ta halin kaka ya kasance mansura, wanda za a taimake shi, a taimake shi ya bi jinin dan uwansa. Sai ya ce
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Yace wa menene?
ولا تقربوا مال
Wala taqrabu malal yatimi, kar ku yadda ku kusanci dukiyar maraya, ai bil akali, da ci, ku zo ku ci ta ta hanyar zalunci. Allah ce kar ku yi haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa billati hiya ahsan, sai ta hanya wacce take mafi kyawu. An baka dukiyar maraya, ka je ka yi rena ta, ka yi kasuwanci da ita ta karu. In baka da kuɗi, kai matalauci ne, kuma ana yaga maka ladan aikinka kana ci. Wannan shine billati hiya ahsan hatta ya buluga ashudda. Kar ku ba maraya dukiyansa ya je ya ɓannatar da ita, za ku riƙe ku kula da ita har ya isa ashuddahu, ƙarfinsa da zai iya riƙa dukiya, da zai iya yin kasuwanci, ɗan uwa musulmi, in ji Allah ta ba hatta buluga ashudda. Ya ce ni wa aufu bil ahadi, kuma idan kun kulla alkawari da Allah ko da ɗan uwanku mutane, mutane nan musulmi ne ko kafirai ne, to ku cika wannan alkawari. Ku ne kuka zama mutane ne. Kaji a hakam, kaji hikima in kenan. Ya ce au innal ahada, lalle alkawari kana ya kasance mas'ula, abun tambaya ne. Baka isa ka karya alkawari, ka ci alkawari, ka je lahira za ka wuce, Allah ya ƙyale ka bai riƙe ba. Gidan kakanka ne? Allah ya ce kana mas'ula, sai an tsaye da kai an tambaye ka. Ai eh, za ka zo ka wuce, ina za ka je? Ai ka karya alkawari, zo nan kai ka tsaya a nan. Babu mai wucewa in ya karya alkawari ko in ya ci alkawari ko in ya ci amana, sai Allah ya tsaye da shi. Abin da zai hana a tsaye da shi, to wallahi sai in ya tuba, kafin ya mutu ya tuba ma Allah, ya zama babu wannan matsala. Sai ya ce
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Ya ce mana
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wa auful kaila, kuma Allah ya ce ku cika au mudu, in za ku auna ku cika shi daidai yadda ya kamata. Idza kiltum, idan za ku auna wa mutane su saya a wajen ku, kar ku tauye musu kayan su. Wa bil qisasi ko bil qisasil mustaqim, ku je ku cika, in ku cika, kar ku yi coci. Ina alheri a cikin wancan, yan uwa musulmi? Wa ahsanu ta'wila, wannan kuma shine mafi kyawun ƙarshe. Ƙarshen ka ta tsaya ranar kiyama a ce zo ka shiga aljanna, akwai abin da yafi kyawu irin wannan? Shine Allah ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
ذلك كان عنه مسؤولا.
Wala taqafu, kuma kar ka yadda ka tsaya ma laysa laka bihi ilmun, kayi bayanin abun da baka da ilimi akai. In ka san baka da ilimin abu, to kar ka yadda ka sa kanka kayi bayani, ka daure kanka, yan uwa musulmi. Ko dai tun a nan duniya ma a kure ka don baka san abun ba ka faɗa, kuma gashi an zo an tirke ka, ka kasa ka kawo. Ko da abun yana nan, in baka san inda yake ba, kar ka kuskura ka taɓa, don za a zo a tirke ka a ce ma ga abun ka buɗo, ka kasa buɗo, kuma yana nan a ciki, saboda baka san abin ba. Duk abin da zaka san zaka faɗa, to ka tabbata sai ka san abun, in an cafke ka zaka ce gashi. Wannan shine ya daidaita. Kuma abin da aka yi baka nan, baka sani ba, baka ji ba, baka gani ba, kar ka yadda ka zo ka ce an yi. Duk wannan aya tana abin nan tahaziri, tana gargaɗi akan irin wannan abu, inji Allah. Inna sam'a, lalle kunne da kake sa ka ji abu, wal basara, da idanu da kake kallon abu, wal fu'ada, da zuciyar da za ta baka tunani, ko ka faɗi abin da baka sani ba, ko kai ƙarya, ko ka faɗi gaskiya, dukkan su waɗannan menene?
Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan wayannan da aka lissafa, anhu, a wajen Allah sun kasance mas'ula, abun tambaya. Sai Allah ya tambaye ka idonka, ya tambaye ka bakinka, ya tambaye ka zuciyarka, ya tambaye ka kunnuwanka. Daidai kai da su ko ƙarya kai kai da su, sai Allah ya tambaye ka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
ولا تمش في الأرض مرحا.
Kaji dokokin kenan.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Alhikimata, alhikimata, alhikimata. Wala tamshi fil ardi, malam, tafiya ma sai da Qur'ani ya gwada maka yadda za ka yi don kar ka yi bankaura ka je ka shiga wuta. Wala tamshi fil ardi, kar ka yi tafiya a bayan ƙasa, maraha, mutabakkiran, kana mai girman kai, kana mai alfahari, ba kamanka ba, wani kamanka, kaza kaza da sauransu. Irin wannan alfahari Allah ya ce kar ka yi in dai kai Allah ne ya yi ka. Wala tamshi marda innaka lan takhriqal arda. Duk da alfaharinka da girman kanka da ganin ba kamanka, idan kai tafiya a hanyar Allah, lan takhriqal arda, ba za ka iya huda ƙasa ba don girman kanka. Ka taɓa don girman kanka ka taka ƙasa ta burme, bata san ma ka wuce ba. To ina girman kanka, yan uwa musulmi? Innaka lan takhriqal arda. Kuma in ka daga karan hanci ka duba kai ba kamanka, to ka dubi duwatsu. Walan tablugal jibala tula, ba za ka kai duwatsu wajen tsawo ba. Duk yadda ka kai da girman kai, za ka gansa ɗan kaɗan ƙanƙani kamar tsuntsu a ƙarƙashin dutse, yan uwa musulmi. To me na alfaharinka, malam? Kaji hikimar Allah ɗin, yace:
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Kullu zalika, dukkan zalika almadhakurati wanda aka ambaton nan, yan uwa musulmi, har zuwa nan, tun daga wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu har zuwa wannan aya ta ƙarshe da muka karanta, inji Allah tabaraka wa ta'ala, dukkan su kana anhu menene? Kana sayyi'uhu, muninsa ya kasance a wannan kira'an. Kana sayyi'uhu, muninsa ya kasance, inda rabbika, a wajen ubangijinka, makaruha, abuki ne, abinda zai kai mutane wuta ne, duk abinda aka lissafa nan. Ko kullu zalika kana sayyi'atan ko inda rabbika makaruha, dukkan wannan ya kasance mummuna ne, shine sayyi'atan inda rabbika, a wajen ubangijinka, makaruha, kuma abun ki, abun kyama, abun da zai kai mutane wuta, inji Allah. Ya ce mana:
ذلك مما أوحى إليك ربك من ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Hikima je gama na ƙarsa. Iya nan zaka tsaya. Nan kawai zaka tsaya mini. Zalikal madhakurati, yan uwa musulmi, in ba a sani ba a sani. Idan shi wanda ya mana raddin nan kuma ya mana tambayoyi, to tambayoyin ma suna can a gaba wanda zai ta yi ko za mu riƙa bashi amsa. Idan bai san ma'anan hikima ba, to yau ya zo ya ji fassarar hikima a wajen Allahnsa tabaraka wa ta'ala, ba a wajen annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, ba a wajen mala'iku ba, ba a wajen maluma ba, ba a wajen shehune ba, ba a wajen waliyai ba, ballantana mutanen gari karabiti. Duka babu wanda yake da hannu a wajen fassarar hikima sai dai Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗi hikima ɗin. Yace zalika, duk abun da ambatan nan tun daga wa qabara buka Allah ta abudu, ko kuma zalika, duk dokokin da aka ambata tun daga suratul baqara har zuwa inda muke nan, duk inda doka take ku yi ku bari, mimma auha ilayka rabbuka, yana daga cikin abun da ubangijinka ya maka wahayi, minal hikimati, na hikima. Wannan shine hikima ɗin. Don haka duk ayoyin da ya kawo na alhikimata, alhikimata, anan Allah ya fassara su. Dokokin Allah shine manan alhikimata. Yan uwa musulmi, yu'allimuhumul kitaba wal hikimata, ya koya musu alkitaba, karatun alqur'anin, su iya shi, su iya rubutunsa, wal hikimata, kuma su san dokokinsa. Annabi ya ce ayi kaza, a bar kaza. Wannan shine abun da alqur'ani ya nuna mana, alhikimata. Don haka za mu dakata, eh?
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
To wannan kaman an yi wato takarari ne, gan an ce wa qadara buka Allah ta'budu illa iyyahu. Don haka Allah ya ce ma annabi sallallahu wala taj'al ma'allahi ilahan akhara. To saboda haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama khitabun li ummatihi, khitabun li nabihi, khitabun li ummatihi. Mu ake so a faɗawa. Annabi Allah ya ce to karka yadda ka hada ma'allahi ilahan akhara, wani abun bauta mai yanka maka doka ya ce a yi kaza ko a bar kaza tare da Allah. Annabi Muhammadu, karka yi haka. Idan ka yi haka, Duk wanda yayi haka, Allah ya ce fa tulqa, in kiyama ta tsaya za a jefa ka fi jahannama, a cikin wutan jahannama, maluman, abun zargi, madahura, abun tunkuɗewa daga rahamar Allah. Yan uwa musulmi, to tunda aka gargaɗi annabi, annabi ai an san bai shirka ba, ya gama da Allah lafiya. Yanzu mu ake faɗa manzon Allah ba mushriki ba ne ko bai shirka ba, ya gama lafiya. Mu ake faɗa manzon Allah bai san ma wani ya rubuta littafi ba, ballantana ya ɗauko littafin ya haɗa da alƙur'anin Allah. Kaga ya huta wannan shirka, shi bai ganta ba a duniya. Yanzu mu ne da ka je an haife ka, kaga alƙur'ani, kuma sannan kaga littattafin waɗanda Allah ya halitta, ka ɗauko sai ka haɗa ka ce duka ɗaya ne, har ma kana kafurta wanda ya riƙe alƙur'ani. Ka kiyayi gamuwarka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Idan ya tambaye ka inda ka samo waɗannan, wallahi talla baka da inda zaka faɗa. Tunda manzon Allah duk wani littafi, ban cire hula ba ɗan uwa musulmi, in dai a duniya yake, tun daga babban su har ƙananan su, babu wanda manzon Allah ya san an rubuta shi, babu wanda manzon Allah ya san an rawaito shi. Yan uwa musulmi, shekaru da yawa yana kabari sannan aka rubuta su. Don haka manzon Allah bai da labarin su. Shi kan Qur'ani dama bai maganan su kwata-kwata, shi musaddiqan lima baina yadayhi ne, gaskanta sufi Ibrahim, Attaura, Injila, Zabura, shi Alqur'ani kuma ya gaskanta manzannin da duk suka riga shi. Amma baka taba ji Alqur'ani ya ce musaddiqan lima khalfahu ba. Yanzu ya akwai masu zuwa a bayansa a gaskata su, Qur'ani bai taɓa maganar su ba, shi ma bai san su ba kawai. Shi bayan ana yin da su, wasu an yi kamfanoni da su, wani an yi kaza da su. To waɗannan su ne hikima kuma na rayuwar duniya. Ka kera jirgin sama, mutane kamar 500 su shiga ya tashi da su. Mala, hikima ta girma. Mala, ka tsaye kenan, duk da dai karatun ya yanke a tsakiya, amma dai wannan shine kashi.